Inda ake ci gaba da cece kuce game da badakalar wasu kuɗaɗe kusan naira miliyan 600 waɗanda ake zargi ma'aikatar kula da ayyukan jin kai ta fitar daga asusun gwamnati ba bisa ƙa'ida ba. Inda babbar akantar ƙasar ta yi bayani kan wannan batu cewa ofishinta baya biyan kuɗaɗe a madadin ma'aikatu da sassa da kuma hukumomi na gwamnati. Wannan da yana zuwa ne bayan da wata wasiƙa da ta fito take nuni cewa an biya waɗancan kuɗaɗe ne a asusun bankin wata mata ta haramtacciyar hanya. Ga Abdulsalam Ibrahim Ahmed da wannan rahoton.
Yayin da ake ta cece kuce game da batun sama da faɗi da maƙudan kuɗaɗen gwamnati da ake zargin an tafka a ma'aikatar kula da ayyukan jin kai ta Najeriya, babbar akanta ta ƙasar Dr. Oluwatoyin Midian ta fito fili ƙarara ta ce ofishinta baya biyan kuɗaɗe a madadin ma'aikatu da sassa da kuma hukumomi na gwamnatin tarayya dangane da aiwatar da ayyuka da shirye-shiryensu, domin kuwa alhakin aiwatar da hakan a wuyansu yake. Babbar akantar ta yi wannan bayani ne bayan ɓullar wata wasiƙa wadda a ciki ake zargin ministar ayyukan jin kai ta Najeriya Betta Edu ta bayar da umarnin tura kuɗi naira miliyan 585,998,500 zuwa wani asusun banki na wata mata. Waɗannan kuɗaɗe kuwa an ce an ware su ne musamman don rabawa ƙungiyoyin masu buƙatar taimako a jihohin Akwa Ibom da Cross River da Ogun da kuma Lagos. Duk da yake dai ministar ayyukan jin kanta musanta zargin aniyar karkatar da waɗannan kuɗaɗe, bayanan da babbar akantar ta ƙasa ta yi sun nuna cewa baya halatta a sa kuɗin wata ma'aikata a asusun bankin wani mutum. Abinda Auwal Musa Rafsanjani, darakta a ƙungiyar CISLAC kuma wakilin ƙungiyar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Transparency International a Najeriya, ya ce wannan al'amari wata matsala ce da ta yi ƙamari a Najeriya.
Dan ba tun yau muka yi wannan binciken ba muka gano kan cewa wasu ministocin da kuma wasu ma'aikatu za su fitar da kuɗaɗe ta asusun gwamnati a je a zuba su a cikin bankunan kasuwa. Mutum wanda shi ba gwamnati ba, ba komai ba, a ce zai buɗe asusu a sa abin da suke kira project account, za a zuba maƙudan miliyoyin kuɗaɗe a cikin wannan asusun wanda shi da kansa auditor general ma bai zai sayar da kuɗin ba, kuma aiki da za a yi da kuɗaɗen nan ba za a yi su ba. Saboda haka in dai har ba gyaran aka kawo ba na tabbatar da cewa jami'an gwamnati su daina buɗe waɗannan project account ɗin da za su sa da sunayensu, to za a ci gaba da wannan badakalar.
Auwal Musa Rafsanjani yana ganin dalilai da dama ne ke haddasa irin wannan badakala.
Na daidai shine an maida demokuraɗiyya wata hanya ce kawai ta satar kuɗi da kuma ƙin bin dokokin da ya dace a ce an bi, don muna da dokoki da dama a Najeriya amma ba bin su ake ba. Akwai dokokin yadda ake tafi da kuɗi, da akwai dokokin yadda ake ba da kwangila, da akwai dokokin da ake tsare-tsaren gwamnati, to amma ba bin su ake ba saboda ana ga cewa akwai gadara, kuma sannan daman ba ma an zo a shugabancin ba ne don a kawo gyara ko kuma a taimakawa ƙasa da 'yan ƙasa daga cikin ƙangin da suka samu kansu, kuma ana ganin cewa tunda ana tare da gwamnati ba wani wanda ya sai wani magana a kai. In dai har ana so a kawo gyara, dole ne in an yi bincike an tabbatar da mutane sun yi abin da ba daidai ba, dole ne a yi musu hukunci mai tsanani. Dan in ba a yi wannan hukuncin ba kuma ba a hana su ma ci gaba da irin ikon da suke da shi ba, to wannan zai sa wasu ma su kwaikwaya ci gaba da yi.
Wannan badakalar kuɗi ta kusan naira miliyan
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.